الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء قبل كراتمنا توفة الحكام نا القاضي أبو بكر العاصمي. A yau insha Allah za mu yi darasi na 100 daidai, kuma za mu tashi faslun fil wasiyati wa ma yajri majraha, fasalin da ke bayanin wasici da abin da yake gudana a magudanansa, kamar mutum ya kyauta a lokacin da yake rashin lafiya na mutuwa, shi ma ya yi kama da wasici. Amma abin da ake cewa wasici shine tabarru'ur rajuli bi shay'in min malihi fi maradi wafati, mutum yayi alheri da wani abu na dukiyansa a lokacin da yake rashin lafiya na mutuwa. Yace idan na rasu a bawa ne filina na wuri kaza ko gidana na wuri kaza, ko a bashi 100,000 kaza ko miliyan kaza. Wannan shi ake cewa wasici. Idan ka bayar a wannan lokacin, shi ma hukuncinsa hukuncin wasici ne. Idan kuma cewa kai ma sai ka mutu a bayar, to wannan shi ma wasici, kuma shine hakikanin wasici. Asalin wasici, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi bayanin sa Alƙur'ani a duk ayoyin da ya bayani na cewa a riba gado, sai ce min badi wasiyatin tusuna biha aw dayn, bayan wasici da kuke yi ko kuma bayan bashi, nan sannan ne za a riba gado. Ko min badi wasiyatin yusa biha aw dayn, bayan wasicin da ake yi ko bashi sannan a riba gado, ko yusina biha aw dayn. Saboda haka kenan idan mutum ya rasu, ba kawai za a afkawa dukiyansa wajen rabon gado ba ne, sai an tabbatar da an biya basussukan da wato ake binsa, sannan an tabbatar da an zartar da wasicin da ya yi a lokacin da yake raye kafin ya rasu. To daga nan kuma sai a wato ainihin raba gado. Shine ini ru'um qad qaddara al-manunu kuffina thumma uddiyat duyunu wa ba'da za yunaffazu al-wasiya wa yuqa'u at-turasu fil baqiya. Saboda haka akwai al-huququl muta'alliqa bit-tarika, haƙoƙin da suke rataye da abin da mutum ya bari na dukiya bayan ya mutu kafin rabon gado. Akwai tajhizi, shine a saya maka likkafani ko itacen da za a rufe kabarinka da shi, ko taburma ko makamancin wannan, ko ma kuɗin da za a biya a tona kabarin a inda ake biyan tonon kabari, ko filin da za a saya a binne ka. A wasu ƙasashen filin ma sai an saya, ko makamancin wannan, da likafani da sauransu, da ruwan da za a maka wanka, da turaren da za a fesa. Duk wannan a cikin dukiyar mamaci ake. Sannan bayan nan kuma sai a duba su waye masu bin sa bashi, kaf a biya, kuma wajibi ne, kuma shine na farko. Sannan kuma shine Allah ta'ala ba ku sadaka min ƙarin lada, saboda ƙarin lada. Gashi bayan ka mutu za a bayar, amma ladan kuma zai je maka. To kaga wannan mustahabbi ne. Amma wasici yakan zama wajibi idan wani haƙƙi ne da ya wajaba a kanka. Kaman a ce mutum yana bin ka kuɗi, dai ba ne ga musulmi ya zama yana da abin da zai wasici da. Abdullahi bin Umar ya ce daga nan ni kullum sai na rubuta wasici na in sa a ƙarƙashin filo na in kwanta. Saboda haka idan akwai wani mai haƙƙi a kanka, musamman waɗanda ƙila ba a san ma suna bin ka ba, ko suna da wani haƙƙi a kanka ba, to kai wasici wajibi ne. In na mutu haƙƙin wane a kaina kaza ne a biya shi, ko abu kaza da nake amfani da shi na wane ne a mayar masa da kayansa. Wannan wajibi ne, ba mustahabbi ba ne. Amma in kyauta za ka yi ko sadaka, wannan kuma mustahabbi ne. Mala ya ce fi thuluthil mali fa adna fil marad aw sihhatin wasiyatun la tu'tarad.
Hatta min as-safihi was-saghiri in aqala al-qurbata fil umuri. Fi thuluthil mali, a kashi ɗaya cikin uku na dukiya. Fa'adana, ko abin da bai kai haka ba, kaman kashi ɗaya cikin huɗu ko kashi ɗaya cikin biyar. Fil marab, a halin rashin lafiya, aw sihhatin, ko a halin mutum yana lafiya, wasiyatun, akwai wasici la tu'tarab, wanda ba a challenging ɗinta, ba a ƙalubalantanta. Ma'ana kana da lafiya ma za ka yi cewa in na mutu a bawa ne kaza, shi ma wasici sunansa, gidana nawa ne a mallakawa ne. Ko in baka da lafiya na abin nan kana tsoron zaka mutu, ka ce a bawa ne kaza a cikin sulusi kashi ɗaya cikin uku na dukiyarka, ko abin da bai kai haka ba. Wannan in kai ba mai ƙalubalantan kai ce a'a ba za a bayar ba, saboda shari'a ta yadda da wannan. Saboda hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. Manzo Allah sama ya gaishe shi, ya zo gaishe shi bai da lafiya. Sai ce ya Rasulullah, ni mutum ne ma abocin dukiya, ina da dukiya da yawa. Wala yarithuni illa ibnatul li, ba mai gado na sai wata ƴata ƙwaya ɗaya mace. Sai ce afa'usi bi shat bi thuluthai mali, zan iya yin wasici da kashi biyu cikin uku na dukiyata. In kasa dukiyan uku kashi biyu sai na ba da gado, sai ta yi gado a cikin kashi ɗaya. Manzo sun ya ce a abin nan na ba da wasici kashi biyu cikin uku, ita kuwa ta yi gado a kashi ɗaya. Zan iya yin haka, na yi sadaka da kashi biyu cikin uku na dukiyata. Kaman kana da miliyan 3 za ka bari a duniya, sai ka yi sadaka da miliyan 2 ka ce in ka mutu a ba wa ne, ko a yanzu ka bayar kana rashin lafiyan da ake tsammanin rasuwa. Zan iya yin haka? Afa atasaddaqu bi thuluthai mali, zan iya yin sadaka da kashi biyu cikin uku na dukiyata? Manzo sun ya ce masa baka da wannan dama. To sai ya ce fashatara ya rasulullah, to in raba dukiyan biyu ne sadaka da kashi ɗaya, sannan kashi ɗaya kuma ta yi gado a ciki. Manzo sun ya ce a'a, nan ma baka da dama. Sai ya ce fasulusa ya rasulullah, to kashi ɗaya zan iya sadaka da kashi ɗaya cikin uku na dukiyata, sai ta yi gado a kashi biyu. Manzo sun sai ya ce fasulusu wasulusu kathiru, innaka an tazara warasataka aghniya khairu min an tazarahum ala yatakaffafuna an-nas. Yace kashi ɗaya cikin uku, ai kashi ɗaya cikin uku yana da yawa. Ka bar magadanka suna mawadata shi yafi alkhairi akan ka bar su suna miskinai suna yin bara, yatakaffafuna na suna miƙa tafi a taimaka musu fi sabilillah. Ko a zo ana ta mitin yadda za a yi a riƙe iyalinka, a zo a yi ta fama ya za a yi da iyalinka. Gara ka ba su da wadata ta yadda ko bayan ka mutu suna da abin da za su riƙe kansu har zuwa lokacin da za su girma su fara neman kuɗi. To sai manzo sun ya bashi haka, bai ce kar ya ba da kashi ɗaya cikin uku ba, kuma bai ce ya bayar ba. To mafi yawan malamai suka ce to a sai ya halatta kenan a ba da kashi ɗaya cikin uku, tunda bai hana shi ba. Ai can cewa ai a'a, nan kuma jinjinawa ya ce kai yana da yawa, amma bai ce kar ya bayar ba. Suka ce to ya halatta kashi ɗaya cikin uku. Amma Abdullahi bin Abbas ya ce da zai rage a kashi ɗaya cikin ukun da ya fi, don manzo sun ya ce fasulusu wasulusu kasirun, kashi ɗaya cikin uku yana da yawa fa. To da son samu ka rage ma a kashi ɗaya cikin uku, amma dai in ka ba da kashi ɗaya cikin uku ya halatta. To wannan gata ne shari'a ta yi wa masu abin nan magada ko marayu. Wani kuma bai da lafiya zai mutu ya kwashe dukiyarsa gaba ɗaya ba da ita fi sabilillahi, sai ya bar yaran ba ko kobo, ya ce ni ma ubana bai bar min komai ba, saboda haka su ma su je su nema. Ka san shaidan ne yake wa mutum wahayi irin wannan, sai ya je kawai ta kashe dukiyansa, wai ai shi ma babansa bai bar masa komai ba, saboda haka ba zai bar ƴaƴansa komai ba, su ma su je su sha wahala su nema irin yanda ya nema. To wace maka in ka bar musu baka da lada? Kamar yadda zaka bayar fi sabilillahi din ka samu lada, in ka bar musu gadon ma zaka samu lada, domin ka ba su da rufin asiri kuma ka taimake su, kuma ka taimaki na kusa da kai ma yafi lada. Don manzo sun ya ce as-sadaqatu alal miskini sadaqatun wa ala dhirrahimi sadaqatun wasila. Kai sadaka wa miskini za a baka ladan sadaka, in kai sadaka wa dan uwanka ga ladan sadaka, ga ladan abin nan me sunansa, za mu zumunci.
Saboda haka lada biyu za ka samu, ladan sadaka da ladan zumunci. To waye ce maka in ka bar wa 'ya'yanka dukiya ba za ka samu lada ba? Za ka samu, za ka samu. Amma an baka dama kashi ɗaya cikin uku kai sadaka da shi, kai sadaka da wannan. To wannan shine abin da shari'a ta ba da dama. Wannan in kace za ka ba da, kana da miliyon 100, kace za ka ba da miliyon 30 sadaka kafin ka rasu, ba mai ƙalubalantanka. Kana da miliyon 300, ka ba da miliyon 100 sadaka fi sabilillah, ba mai ƙalubalantanka. Ko kai wasici a bayar, dole a bayar, wajibi ne a ba da wannan wasici. Amma in ya wuce haka za a ƙalubalance ka, a ce ya kai rabi ko kashi biyu cikin uku, sai a ce a'a, wannan ya saba wa shari'a, wannan zalunci ne a wasici. In kai haka ka zalunci 'ya'yanka, shari'a ba za ta yarda da wannan ba. To sai malai ya ce hatta minas safihi was saghiri in aqala al qurbata fil umuri. Hatta minas safihi, har daga wawa ma ana karɓan sadaka, was saghiri da yaro ƙarami. Ai a can ba mu yi magana kan hajaru. Mutum idan wawa ne aka ce ba za a bar shi ya dinga sarrafa dukiyansa ba, ko yaro ƙarami ya dinga siya yana sayarwa ko yana sadaka yana kyauta, a'a, sai da izinin waliyinsa. To amma in ya zo rasuwa ya ce kashi ɗaya cikin uku na dukiya na na yi sadaka da ita ko a bawa ne, ya halatta. Amma da sharaɗi in aqalal qurbata, in ya fahimci meye ibada fil umuri a cikin al'amura, ma'ana ya san in yayi kyautan nan zai samu lada, in yayi sadakan nan zai samu lada, kenan ba mahaukaci ba ne ko yana da hankalinsa. Kuma ko da yaro ne wanda ya kai shekara 7 ko fiye da 7, ya san sadaka ana ba da lada, sai ya ce a bayar masa da sadaka wuri kaza ko a gina masa masallaci, wannan babu laifi, za a zartar da shi kuma zai samu wannan lada ne. Kaga kenan akwai bambanci da ya siya ya sayar ko kuma ya ba da sadaka a lokacin da ba rasuwa zai yi ba. Lokacin da rasuwa zai yi wasici ya halatta don ya samu lada, ladan wasici. Yace wal abdu la tasihhu minhu mutlaqa wa hiya min al kuffari laysa tuttaqa wa hiya liman tamallukun minhu yasih hatta li hamlin wadihin aw lan yadih lakinnaha tabtulu in lam yastahil walil abidi duna iznin tastaqil. Yace abin nan wal abdu bawa la tasihhu minhu, wasici baya ta inganta da gare shi mutlaqan, saki babu kaidi. Sawa'un bawa ne kinni wanda bai da wani sofa ne na yanci, bai da wata alama ta yanci, tsantsan bawa kenan, ko bawa ne almuba'ab wanda shashin sa ka shashin sa bawa, an dan yanta rabin sa, ba yanta rabin sa ma, ko bawa ne mudabbari wanda an ce in na mutu kai ɗa ne, mai gidansa ya gaya masa, ko an yi wasici a ‘yanta shi bayan an rasu, duka ba sa wasici. Me yasa ba sa wasici? Saboda dukiyarsu ba tasu ba ne, ta iyayen gidansu ne. Shi ba dukiyarsa ta mai gidansa ne, to in yayi da dukiyar waye kenan? Ai ba ka sadaka da abin da baka mallaka ba. So tunda bai mallaka ba, bare ba da sadaka da dukiyar mai gidansa ba. Saboda haka bawa baya wasici. Wahaya wasicin nan laysa tuttaka, ba a hana ta minal kuffari daga kafurai. Idan kafuri ya ce in na mutu a ba wane da wane da wane dubu kaza kaza ko miliyan kaza kaza, to za a zartar da ita. Bara ka ce to ai kafuri bai da lada a lahira, me amfanin wasicinsa? Sai a ce to za ta amfani wanda ya ba wa ɗin, in ita bata amfane shi ba, wanda aka ba kan za ta amfane shi. Kuma ko da musulmi ne, wani makwacinka ne mai kuɗi ba musulmi ba, da ya zo rasuwa ce in ya rasu a baka miliyan 10, sai ka je a karɓi kayanka bayan ya rasu. In bai ta amfane shi a lahira ba, kai za ta amfane ka. To za ka laisa tuttaka, ba a hana ta, ba a hana ta min al-kuffari daga cikin kafirai. To amma idan yayi wasici da abin da ba na haramun ba, kaman fili ko gida ko gona ko kuɗi ko wani abu ko motoci, ya ce a bawa ne sai a bashi. Amma in yayi wasici da abin da yake na haramun, to wannan ba a zartar da wasici. Kamar yana da wani kamfani na giya, an riga an buga giya kamar kwalba 1000, sai ya dubi wani ce to yayi wasicin ya mutu a bawa ne giyan, to nan ba za a bayar ba. Kuma ko musulmi ko ba musulmi ba yayi wasicin ba za a bayar ba, saboda haramun ne sai da giya. Ko kuma alade, yana da garke na alade, nan ma ba za a bayar ba, ba za a zartar da wasicin. Giya sai dai a zubar da ita, aladu sai dai a kashe su kawai. Saboda haka ba za a Zartar da wasicin ba in haramun ne abun, don shi a wurinsa kenan yana ga ba ina dukiya. To amma musulunci ba dukiya bace. Wa haya liman tamallukun minhu yasih hatta li hamlin wadihin aw lan yadih. Wa haya, ita wasiya ana ba da ita liman tamallukun minhu yasih, ga wanda mallaka yake wajaba, wato yake inganta a gare shi. Wato can baya mun yi bayanin suwaye suke yin wasici, to yanzu nan kuma wa za a ba wasici. So da haka wasiya tana da rukunai guda huɗu ko? Akwai alwasiya, shi kansa yin wasicin, akwai almusi, shi mai yin wasicin, akwai almusa lahu, wanda za a ba wa wasicin, akwai almusa bihi, abunda za a yi wasicin da shi. Mun yi bayanin wasici, ga dalilansa, ga ma'anansa, sannan bayanin kuma wanda zai yi wasici, wanda zai yi wasici mun yi bayanin sa. To yanzu wannan kuma wanda za a ba wasicin ne, wa za a yi wa wasicin? Sai ce wahaya, ita wasiya din ana ba ita liman tamallukun yasih, ga wanda mallaka yake inganta minhu da gare shi. Duk wanda ya halatta ya mallaki abu ko ya inganta ya mallaki abu, zaka iya masa wasici. Zaka iya wa babba, zaka iya yi wa yaro, zaka iya wa mace, zaka iya yi wa namiji, saboda ya halatta ya mallaki abu. Ko kafuri zaka iya masa wasici domin ya halatta ya mallaka. Hatta li hamlin, wato sai dai kafuri ne harbi ko wanda zai amfani da dukiyar don ya yaƙi musulmi, wannan ba a yi. Sai ce hatta li hamlin, har ga ciki wadihin wanda ya bayyana, aulan ya dah, ko wanda bai bayyana ba. Ka gyara, ba la hamlin ba ne, li hamlin ne. Wato ba mutumin din yaron sai an haife shi ake masa wasici aka ce, ko ba haife shi ba. Kaga zaka yi wa jinjiri, wani jinjirin dan abokinka ne ko tukura aka maka, kila an maka tukura a gidan wani, sai ka zo mutuwa ka ce a bashi miliyan 10 in ya girma ya jari da shi, ko gida na wuri kaza ko fili kaza. To sai aka ce ko da ciki ne, wani yaro da ba haifa ba, ko dan uwanka ko ba dan uwanka ba, halatta ka masa wasici, ka ce in ka mutu a bashi kaza. Wance matar wane tana da ciki, ko wance tana da ciki, to in ta haifi dan a bashi kaza, sai a ware wannan abin da za a bashi. Cikin ya bayyana kenan ko aw lam yadhih, ko bai bayyana ba, ma'ana ba a ɗau cikin ba ma kwata kwata. In wane ya haifi ɗa a bashi kaza, sai ka faɗi abin da za a bashi. Ko wance in ta ciki ta haifu a bata, ya halatta. Kai ko bai yi auren ba ma, bai yi auren ba kwata, in wane ya aure haihu ko na ta aure ko gida na kaza ko gida, sai a yi ta ajewa har ran da ya aure, in ya haihu sai a bashi. Ya halatta, ya yi zai zo, ai zai zo in mai zuwa. So da haka sai wato ainihin a ajiye masa. To sai ce lakinnaha tabdulu in lam yastahil walil abidi duna idhin sastaqil. Lakinnaha, sai dai wasicin nan tabdul tana ɓaci in an bawa ciki, in lam yastahil, idan bai yi kuka ba, in bai zo da rai ba. Alista shine yaro ya zo da ko ya kuka ko ya atishawa ko ya daɗe yana motsi. So da haka idan yaron bai zo sai ya faɗo ba rai, ta zo sai ya ɓaci. Wannan dukiyar da aka bashi, aka ce a bashi miliyan ko miliyan 20 ko fili ko gida, ana jira aka yi cikin, sai aka haifi cikin babu rai, to yanzu wasici ya ɓaci. Ya za da dukiyan? Shine a mayar wa magada, sai a mayar wa magada sai su yi gado. To da haka wasici babu shi, tunda wanda aka ba wasicin babu shi. Sai ce walil abidi, kuma ya halatta a bawa bayi, ya halatta a bawa bayi, bayin wani ba, ya halatta ka musu wasici duna izinin, ba tare da izinin mai gidansu ba. Shi ba ko mai gidansa ya ba da izini ba, za ka iya wasici kuma a bashi. Ya ce tastaqil, tana kaɗaita a gare shi. So da haka lokacin da ka ce a bawa bawan wane gida na kaza ko dubu kaza, to wannan nasa ne a lokacin. Saboda haka ana ɗauka a bashi, ko mai gidansa bai ba da izini ba za a bashi. To sai ya zama tastaqil, tana kaɗaita a gare shi kenan kafin mai gidansa ya ƙwace. Daga baya kuma bayan ka bashi miliyan 10 ko wani gida ta tabbata nasa, to mai gidansa kuma yana iya karɓa ya ƙwace, kuma halal malak, domin da shi ɗin da kayan duka na mai gidansa ne. Kai da wuya duk mallakan kai ne, ko ba ka ake cewa ba ne? Kaya da abin nan, kai da kaya duk mallakan wuya ne.
Saboda haka kaga duka da bawan da kayan da abin da ya mallaka gaba ɗaya mallakan mai gidansa ne. Saboda haka sai ya ƙwace masa. Amma kafin ya ƙwace yana nan a hannunsa a matsayin nasa, shi aka bawa. To kaga kenan ana iya bawa kowa, har bayi, har yara ƙanana, har waɗanda ba su san amfanin kuɗi ba, har wanda bai zo duniya ba, ana iya bashi wasici. Kai dai lada kawai kake so, ka son ka taimaki wani ko ka taimaki zuriyan wani. Yace walaysa min shay'in man yusalahu illa izal musi yamutu qablahu. Walaysa min shay'in, babu wani abu liman yusalahu ga wanda ake yi wa wasici, illa izal musi, sai dai in wanda ya wasicin ya mutu qablahu, ya mutu kafin sa. Wato shi wanda kai wa wasici kace in ka mutu a bashi kaza, to abin fa baya zama nasa sai ka mutu. Kenan da kafin ka mutu kai wasici kan ka mutu a bawa ne miliyan 10, ba zai zo ya tsaya maka ya ce ba ni abin da ka min wasici ba. Ai sai ka mutu ne. Kuma in ka ga dama zaka ce to na fasa, ko na mutu kar a baka, kuma ya halatta, duk malamai sun ittifaki akan wannan. To zaka yi mutum wasicin miliyan 10 in ka mutu, shikenan daga ba kuma ka samu lafiya ka ce to na fasa, shikenan. In ka ga dama, in ka dama wasicin yana nan da ka fashi, in ka ga dama ka ce na fasa, kai ko kana cikin rashin lafiyan ma baka warke ba, da kai wani lissafi sai ka ce kai na fasa, gara in bar wa yara na wannan dukiya su gada. Mun fahimta, za mu zo kan wannan. Saboda haka to tun da yana damar ya fasa, da ka isa ka zo ka ce baka kayanka, ai zai cewa in ya mutu, saboda haka sai ya mutu. Kuma in ya mutu kafin ka, in kai ka riga shi mutuwa shikenan ba wasici. Ya ce in ya mutu yana cikin rashin lafiya, in ya mutu a baka gidan, a bashi gidanka, a baka gidansa na wuri kaza, ko fili, ko ta dukiya, ko shanunsa guda kaza, to kai sai ka riga shi mutuwa, to ba za a ce a ɗauki wannan dukiyan a baka a ba magadanka ba, ta riga ta abin nan, ta ɓaci. To da ka zama na magada, ai kai ya ba, kuma ba kuma kyautan sai ta shiga hannu take tabbata dama, wasici sai ya shiga hannu yake tabbata. To kenan bai mutu ba, bara a ce a bashi ba, saboda ai in ya samu lafiya zai fasa ya ci gaba da walwala da dukiyansa in ya ga dama. Sai ce wahaya bima yamliku hatta samari wad-daini wal hamli wa illam yazhari. Wahaya ita wasiyan ana yin ta ne bima yamliku, da abin da mutum yake mallaka. Kaga shine rukuni na ƙarshe kenan, al-musa bihi kenan, abin da ake wasici da shi. Ko kuma wahaya ita wasici bima yumlaku, da abin da ake mallaka ne. Ina ga yumlakun nan shine dai abin da ake mallaka. Amma mu namu a nan yamliku ne, shi ma zai iya ɗaukan ma'anan, amma duk sauran nusak ɗin kuma yumlaku. Kenan abin da ya halatta a mallake shi shine ya halatta kuma a yi me, a yi wasici da shi. Kaga ba za ka yi wasici da giya ba, ko da kare, ko da abun nan me sunansa, da alhanzir. Ba ka wasici da abun da yake na haramun, sai abun da yake na halal wanda za a iya mallaka. Sai ce hatta samar, har 'ya'yan itatuwa, abin nan bishiyan ka, dibinon ka yayi 'ya'ya, ko mangoron ka, ko goba, ko lemo, ko tuffa, sai ka ce in na mutu a bawa ne 'ya'yan bishiyan nan, ko kashi cikin bishiyan nan, halatta. Ko ka bishiyoyi, ko duka wannan ka ce a bawa ne 'ya'yan bishiyan, ya halatta. Waddaini, har bashi ya halatta. Kana bin Zaidu bashi ko Amru ko Bakaru, sai ka ce to in na mutu na yi wasici bashin da nake bin wani a bawa ne, ya halatta. Saboda ai alheri ne, ba ciniki ba ne. Wal hamli, da ciki, wa in lam yazhari, ko da bai bayyana ba, ya halatta kai wasici da ciki. Cikin me kenan? Cikin wata dabbar ka ko cikin baiwar ka. To da kana da bayi da ka aurar yangi mata, to suna da ciki, sai ka ce to in na mutu a bawa ne cikin da wance take ɗauke da shi ya zama bawanta, tana auren bawa ne kenan. Ba kai ka mata cikin ba, kai da kake mallake da ita. In kai ɗaya, in kai ne ka mata ciki, to ya zama ɗanka. So da haka ya halatta. Kuma ko da cikin bai bayyana ba, wance in ta yi ciki, wance tana na aurar da baiwa ta, wance in ta yi ciki a bawa ne ɗan. Bayan ka mutu in ta yi ciki sai a bawa ne ɗan.
Ko kuma cikin dabba, saniyarka tana da ciki, ka ce in na mutu a ba wa ne wannan cikin. Kaman kila dama ka niyan idan saniyan ta haihu za ka sukkile shi ko za ka ba shi iri, ya yi iri da shi. Da Fulatanci ana cewa sukkiliyo. To kaga idan ka zo rasuwa sai ka ce to da Allah in saniyan nan ta haihu a ba wa ne, shikenan sai a bashi. Kai ko da ma cikin bai bayyana ba, in ta ciki ta haihu a ba wa ne, ya halatta. Ya halatta. Kuma ba ni gara ce ka sayarwa ba za a sai da ciki ba, ba za a sai da cikin ciki ko kafin a yi ciki ba. Amma tun da kyauta ne, ai ba wani garari a cikinsa ko ba cutarwa a ciki ko tun da alheri aka yi maka. Sai ce wamtana'at liwarisin illa mata infazu baqil warisina sabata. Wamtana'at, wasici ta hannu liwarisin ga mai gado, wato haramun ne wanda zai yi gado a masa wasici. Illa mata, sai dai idan ya kasan illa mata, sai dai inda infazu baqil warisina, infazu zarwa baqil warisina, sauran masu gado sabata, mana sai dai masu gado sun yadda. Ina infazu ne ba inqazu ba, sai ka gyara. Wannan bugun yana da matsaloli. Saboda haka kenan ba a yi wa ɗanka ba ka wasici ba, matarka ba za ka mata, babanka ba za ka yi, mamanka ba za ka mata ba. Ka ce na mutuwa ba su kaza, ai suka ga ba su, kana mutuwa za a riba a ba su. Saboda haka duk wanda zai gaje ka yake jeri masu gadon ka in ka mutu, to ba za ka masa wasici ba, ba za ka ce in ya mutu a bashi kaza ba. Da dai kan akwai alwasiyatu lil walidaini wal aqrabin, da ana yi kafin a saukar da ayoyin gado. Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu alwasiyatu lil walidaini, ko in taraka khairan alwasiyatu lil walidaini wal aqrabin. So da haka an muku wasici, in mutum ya zo rasuwa a lokacin wajibi ne ma, in dai kar dukiya wajibi ne ka yi wasici wa iyayenka da sauran uwanka lokacin babu gado. Daga ba sai aka saukar da gado, yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mislu hadhil unsa. Aka yi ta bayanin gado. To tunda aka saukar da ayoyin gadon nan, sai manzo sun ce inna Allaha a'ta kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarisi. Allah ya bawa duk wani mai haƙƙi haƙƙinsa, babu wasici ga wanda yake mai gado. So da haka daga wannan hadisi tabbatar da babu wasici, hadisi ne ingantacce, Imam Ahmad ya ruwaito shi. So da haka daga nan sai zamana in mutum zai gado babu wasici. To sai malamai suka yi shaɓani, ayoyin Alkur'ani ne suka shafe waccar aya ta wasici ko kuma hadisi ne ya shafe? Wasu malamai suka ce hadisi ne ya shafe. Saboda haka hadisi yana iya shafe hukuncin aya. Matsala ne usuliya, matsala ne ta malamin usulul fiqh. Imam Shafi ya ce a aya ba ta shafe me, ba ta abun nan, hadisi ba ya shafe aya. To me ya shafe waccar aya? Yace ayoyin gado su suka shafe waccar aya. Saboda haka kenan aya ce ta shafe aya, ba hadisi ne. Manzo Allah bayani yayi, shi yasa ce inna Allah a'ta kulli dhi haqqin haqqahu, Allah ba wa kowane mai haƙƙi haƙƙinsa na gado. Sai ce to fala wasiyata liwarisin, babu wasici ga mai gado. Kaga ayoyin Qur'anin su suka shafe kenan. In kuma ka ɗauka hadisin ne ma duk ɗaya ne, babu matsala. So sai aka ce duk wani mai gado bai wasici ba, saboda ai Allah ya riga ya riba ya bashi. Shi yasa in ka zo ba za ka zo ka ce za ka riba gado da kanka ba, in ka zo mutuwa wai na ba wa ne kaza na awa. Allah ya riga ba su kuma ya fi ka sani. Saboda haka shi ya zo ya riba da kansa, ya riba gado da kansa, ba wanda ya fi shi adalci ko. Sai ce wamtana alli warisin, wato wasici ta hannu ga mai yin gado, illa mata infazu baqil warisina sabata, sai dai idan zartarwan sauran masu gadon ya tabbata. Wato idan sauran magadan suka ce babansu ya ce ya yi wasici a bawa ne gida na wuri kaza da ya zo rasuwa, sai aka ce a ba a haka, sai sauran magada suka ce mun yadda a bashin kawai mun raba gadon sauran gadon. Aka ce to haƙƙinsu ne, tunda sun bayar shikenan sai a zartar da shi. To kuma akwai hadisi amma bai inganta ba, ziyada a Daraqutni ya rawaito hadisin inna Allah ada kulli dhi haqqin haqqahu wa la wasiyata liwarithin, sai ce illa an yasha alwarasa, sai magadan sun ga dama, nan ana yi wa mai gado wasici. To amma hadisi ne isnadin sa da'ifi, Abdullahi bin Abbas ya rawaito shi. To amma malamai za su bi ta wata hanyar cewa su magadan nan haƙƙinsu ne wannan abu, in sun ce sun yadda gaba ɗayansu shikenan, Don ya halatta ka yafe gadon kama gaba ɗaya. An zo rabon gado ka ce to ni na yafe, a riba wa ƙannena ko a riba wa yaya nuna, ni ina da wadata. Ya halatta, haƙƙinka ne. Saboda haka don ka bari an yi wasici wa ɗan uwanka, duk wannan ba matsala ba ne. Idan an masa wasici zaka iya yafewa, in baka yafe ba kuma to bai zai yiwu ba. Dole a haɗa shi a cikin gado, saboda manzon sama ya hana. Allah ya riga ya riba gado. Sai ce walillazi awsar tija'u ma yara min ghairi ma battala aw ma dabbara. Walillazi awsa, na ga wanda yayi wasiti irtija'u kasawa ma yara na abun da yake gani na wasicin da yayi, min ghairi ma battala da ya bayar, aw ma dabbara ko abun da yayi tadbirin sa, wato na bawan da ya ce in na rasu ka zama da, banda wannan. Matsala ta farko, ya halatta wanda ya wasici ya ce ya wannan ba saɓani a tsakanin malamai. Kai wasici sai ka ce ka fasa, sabanin kyauta in ka mutu barka fasa. Amma wasici ka ce in na mutu a bawa ne kaza, kafin ka mutu ya halatta na fasa, kuma ba kai laifi ba. Ko dai ka fasa duka ko ka fasa wani ɓangare. Da ka ce a bashi miliyan 1, ka ce a bashi 500, ko kuma ka ɗan gyaggyara wasici. Da kai wane miliyan 1, wane 500, wane 200,000, sai ka ce kai na fasa wannan a ba ɗari a bashi miliyan 1, mai 500, mai 200, mai ɗari, mai miliyan 1 bashi 500, mai ɗari, sai ka gyaggyara wasici. Wannan kana da wannan damun, don dama ya cewa kai sai kare kuma ba ka ba lokacin ba ruwan bai yi ba, ya halatta ba ka riga ka ba halatta ka fasa. Amma ka kawai ka ji a ranka ba ne kyautan kaza ko kaza, ya halatta ka fasa. Amma ka riga ka kulle kyautan ne ka ce ka bashi ya karɓa, to wannan kuma ba za ka ce ka fasa ba. To sai ya ce min gairi ma battala, amma ban da wani kyautan da ya yanke. In ya ce bawa na na yanta shi, kaga wannan ba wasici ba ne, ya intu. Kafin ya rasu ya ce na yanta bawa na, ga alamar rasuwa, kowa ne na bashi kaza, na yi masa kaza. Duk da cewa in kyauta yayi, da yawa malamai suna ganin yana cikin me, cikin wasici. Yace lokacin da ya rasu, lokacin da ya zo rasuwa, yana rashin lafiya, sai ya ɗau 100,000 ya ba wannan, ko miliyan kaza ya ba wannan, ko gida kaza. Da yawa malamai sun tafi shi ma sai ba za a yadda ba, za a riƙe sai dai in bai wuce sulusin dukiyansa ba. Domin mai don kar yawa magada mugunta, kar yawa magada mugunta. To amma in bawa ne ya inta, to shi ba ja. Wane zai doka zama ɗa, shikenan. Au dabbara, ko ya ce in na mutu kai ɗa ne, to shi ma ba za a fasa shi ba. Duran da ka mutu zai zama ɗa. Bawa mudabbari kenan. Duk da shi ma wasici ne, amma kuma shi daban yake, yana cikin babin yanci. To irin wannan su ba a fasa su. Wa fil ladhi alima musin tuj'alu wa daini man anil yamini yankulu. Wa fil ladhi alima musin tuj'alu wa tuj'alu, ana sanya wasicin ne fa fil ladhi alima musin, a cikin dukiyan da mai wasicin ya sani, dukiyansa wanda ya sani. To sai a ce to a ɗauka a ciki a bayar kashi 1 cikin 3. Amma in akwai dukiyansa da bai sani ba, ita za a ware ta gado ne kawai, ba ta cikin wannan wasici. Don sai da ya auna dukiyansa ya ga yawan ta tukun, sannan sai ce a bawa ne ya san me ya barwa magadansa. To sai aka ce to akwai wata dukiyan kuma wanda shi bai san da ita ba, ko ya manta da ita, to ita ba za ta shiga wasicin ba, amma tana cikin gado. Wadaini man anil yamini yankulu, wadaini kuma da bashin man yankulu, wanda yake ki anil yamini ga barin rantsuwa, wanda yake kin rantsuwa. Wato idan ana bin mamaci bashi, ai mamaci in yana ana bin mamaci bashi, kamar a ce ana bin sa bashin 100,000, shikenan sai ya tabbata ana bin sa bashi bayan ya mutu. To nan ba a biyan sa sai mai bin sa bashi ya zo ya rantse billahi la ilaha illa bai biya ni ba kafin ya rasu, kuma ban yafe masa ba. Mun yi karatun a baya. Saboda haka nan ne za a biya shi. Aka rantse ana ce mata yaminul qawa, ran biya. Sai ya rantse tun da ya yanzu ba da gaskiya. Saboda haka sai a sa nan a cikin me, a cikin wasici, kamar yadda yana cikin gado kuma yana cikin wasici. Mun fahimta? Saboda ai dama ya san da wannan dukiyan kafin yayi Kafin yayi wasici. وصحت لولد الأولاد والأب للميراث بالمرصاد، وإن أب من ماله قد أنفق على ابنه في هجره ترفق، فجائز رجوعه في الحال عليه من حين اكتساب المال. وصححت أن إن أنت وسيتي لولد الأولاد ga ɗan ‘ya'ya, jika kenan ko? Ya halatta kai wa jikanka wasici. Wal abu, alhalin baban jikan, bil mirsadi, yana madakata, lil mirasi, ga gado. Wato idan baban yana raye yana jiran gado, ya halatta kai wa jikan wasici. A can ba mun ce ba a yi wa mai gado wasici ko? To ai wannan babansa ya tare shi. Jika in akwai uba yana yin gado? To idan kana da ɗa, ɗanka ne zai gaje ka, yana raye, ya halatta ka yi wa jikanka wasici tunda ɗan zai tare shi. Muna fatan muna fahimta. Amma ɗan kuma bai halatta ka masa wasici ba. Amma da baban ya rasu kuma shi jikan shine mai gado, to da bai halatta ka masa wasici ba, domin ya zama mai alwaris, mai gado. To da kaka ce ya inganta a yi wasici li waladil auladi, ga ɗan ‘ya'ya, shine jika kenan, ko namiji ko mace. Wal abu, alhalin uban shi jikan, bil mirsadi, yana madakata, lil mirasi, ga gado. Wato shi jikan, ai shi uban zai yi gado yana raye, to jikan kuma sai a zartar masa da wannan wasicin da aka yi, ya halatta. To amma abin da yasa a nan aka ce zai yi saboda baya gado, za a masa wasici saboda baya gado. To amma abin ba ya taƙaita akan uban shi jikan ba ne kawai, a ko babbansa ne yake raye bai zai gado ba. Kun banci wannan? Kamar yanzu kana da 'ya'ya guda biyu, to sai ka zaɓi jikanka na ɗanka guda ɗaya sai ka masa gado. To amma babansa ya rasu, sai dai ɗaya ɗankan yana raye, kaga babban jikan kenan, to ai zai tare wannan ɗan daga gado, to ya halatta a masa wasici. Saboda ai tunda babbansa na nan shi bai zai gado ba, ɗa na nan jika ba gado, ko ba babansa ba ne ɗan, kaga kenan zai iya yi. Amma in babban na nan, ai in babban baya nan, ba uba ba baffanu, shine mai gado, to nan kuwa ba za a bashi, ba za a masa wasici ba, saboda fala wasiyata liwarithin, babu wasici ga wanda wato zai yi gado. Sai ce wa in abun min malihi qad anfaqa, wa in abun, idan uba, qad anfaqa, ya ciyar, min malihi, daga dukiyansa, a labnihi, a bisa yaronsa ƙarami, taraffaqa, da ya tausaya masa, fi hajrihi, da yake cikin renonsa, yaro ƙarami ya dinga ciyar da shi a cikin dukiyansa, shi uba kenan. Amma yaron yana da dukiya da ya gada a wajen mamansa, to faja'izun, halal ne, ruju'uhu, ya je ya koma, alaihi, a kansa, ya biya shi abin da ya ciyar a wannan lokacin, ilmali, lokacin da dukiya ya gada daga wajen uwarsa ko kuma wato an bashi sadaka. Wato wai yaro ƙarami babansa yana ciyar da shi, sai mamansa ta sai ga kuɗi ko kuma dukiya mai, shikenan daga lokacin ban da dama zai yi lissafin ciyar da shi da yake yi har zuwa lokacin da ya girma, sai ya lissafi ya ce to na ciyar da dukiya kaza da kaza lokacin da kake yaro, na ma sutura, na biya ma makaranta, na ce da kai, na saya ma mayafi da sauransu. Sai a yi lissafi, sai a biya shi a cikin wannan dukiyan, sai a mayar wa yaron abun da wato ainihin ya mallaka, abun da ya rage. Suka ce ana iya yin haka, amma malamai suka ce idan al'adan garin dama haka ake yi, idan al'adan garin ana yin haka. Amma idan al'adan garin ba a haka da yaron. To wannan fa idan yaron yana da dukiya shine malamai suke saɓani, ya wajaba ka ciyar da ɗanka ko bai wajaba ba a dukiyan. Amma in yaro bayi da dukiya, to dama wajibi ne ka ciyar da shi, ko babu dama daga baya ka ce wai ya je ya nemo ya biya ka, baka da wannan hujjan. Amma ana maganan wanda uwarsa ta rasu ta bashi da dukiya mai yawa, shin shi ma dole sai ka ciyar da shi ne a cikin dukiyarka, ko kana iya ciyar da shi a dukiyarsa? Idan ka ciyar da shi a dukiyarka, kana iya lissafi kai ta rubutawa lokacin da ya sai ka ce a to a mayar maka da abin da ka ci da shi. Wasu ka ce i, wasu ka ce a. Ko da yana da dukiya, in ka ce da za ka ce a mayar da abin da ka ciyar ba, saboda a al'ada uba ko da ɗansa yana da dukiya yana ciyar da su, yana ciyar da yaronsa ne fi sabilillah, yana ɗaukan Ɗawainiyarsa ne fi sabilillahi. Saboda haka in haka ne al'adan, to bai zai zo daga baya zo ya ce a biya shi abin da ya ciyar da ɗansa ba. To a yanzu a mu al'adan mu yanzu, in yaron ka ya girma sai ka ce ai ya gaji dukiya wajen mamansa ta rasu, ka lissafa masa, ka ɗau ɗawainiyar makarantansa, komai kana lissafi, sai da ya girma, bayan ya girma sai ka lissafa duka, ka ce to ka gaji miliyan 3 a wajen mamanka, amma na maka hidima ta miliyan 2, saboda haka kamar min miliyan 2 na miliyan 1 shine naka, sai ka bashi. Don Allah yaron nan zai maka biyayya? Yana da wahala. Zai maka biyayya ma. To kaga ka ɓaro wa kanka kenan. Sannan idan ka girma kai baka da shi, shi kuma yana da wadata, zai ji tausayin ka? Bai zai ji tausayin ka. Wanda ba a yi haka ba ma, irin masu jefar da 'ya'yansu ba sa kula da su da sauransu, in sun girma ana samun matsala. Ana samun matsala. Akwai ta yarinya da ta kai babanta ƙara a garin nan akan wani fili wanda baban ya barta a wurin gwaggwanta ne. Sai daga baya aka ba shi wani ɓangare na wani fili, shi baban ya gina wasu ɗakuna yana sauka a wurin. Ita ma gwaggon sai ta bawa ainihin yarinyan gidan wani ɓangare na gidan wanda yake haɗe da filin ɗakuna. Shikenan daga baya baban sai ya ce wannan filin ma duka nasa ne. A sai yarinyar ta ce har da filin da baban ta ya ginin gwaggonta ta bata. Shi kuma ya ce a inda ya ginin ai an riga an bashi. Ya ce wannan nasa ne. Da baban ya ƙi ya bar mata wannan wurin, sai ta maka baban a kotu, ta kai shi ƙara. Da ta kai ƙara za a yi shari'a, sai lauyan ya ga bai kamata a yi shari'a uba da ya ba akan wani abun duniya. Sai ya nemi alƙalin don Allah ya yi haƙuri, da a je gida da a samu wani malami sai musu sulhu. Sai alƙali ya ce ya yadda. Shikenan sai aka kawo sulhu wurina, aka zo da yarinya. Na ce to yanzu ke mahaifinki da ya haife ki, ki yadda ki kai shi kotu kina shari'a da shi akan fili? Sai ta ce gawata malam, wallahi suna ne mahaifina, amma a hakika ba mahaifina ba ne, shi dai ya haife ni ne kawai. Na ce kamar ya? Ta ce tun da ya haife ni ya jefa ni wajen gwaggona, bai san ci na ba da sha na ba, bai san tufafi ba, abin da ya sani gwaggona ne take min komai, shi dai sunan ya haife ni ne kawai. Saboda haka hakika kawai shi ba mahaifina ba ne. Ta ce ita ba za ta yadda ba, ba yadda ban buga da yarinyar nan ba take tana kuka. Na ce su je su yi shawari, har yau ba su dawo ba. To ka duba wannan fa, wannan ma kenan, ballantana ka zo ka ce wai ƴaƴanka su biya ka ɗawainiyansu da ka ɗauka a lokacin da ainihin suke abin nan suke yara, ya za ka ƙare da su? So kaga wannan ko da dai a al'adan wani gari ana haka, to mu fa a ƙasar mu ba a yi, kuma an yana jawo me? Yana jawo matsala. Duk wanda zai ciyar da ɗansa ko zai ɗawainiyan ɗansa, ko ɗan yana da wata wadata a gefe saboda an ba shi kyauta ko ya gada, to fi sabilillahi ne yayi. Dan kai abu fi sabilillahi kuma ba za ka fasa shi ka ce za ka abun nan ba, za ka zo a mayar maka ba. To shi yasa wannan karatun za mu yi shi dai, amma kuma ba ma fatawa a kansa. So da haka sai ce ya halatta mutum ya dawo ya sake karɓan ɗawainiyar da ya ɗauka akan yaronsa lokacin da yake ƙarami, daga lokacin da min hinik tisabil ma, daga lokacin da ya samu kuɗi. Kenan kafin ya samu kuɗin ba za ka ce a biya ka ba tun da lokacin bai da shi, ka fi sabilillah ne. Amma bayan nan kuma da ya samu kuɗin kana iya ainihin lissafawa in al'ada ta gudana, wato ainihin ana yin haka ne. Amma muka ce bai kamata ba. Sai ce wa in fama lahum ilayhi min sabili wa hawali wa in kuma ya mutu baban ma dukiyan yaron ainun baqi, ainun kirikiri ne baki yana nan, wato kuɗi ne ga sunan tsagoron su suna nan. Baban ya mutu, kuɗin yaron nan. Wa ɗalabal warisu, mai gadon sai ya nema bil infaqi a dawo masa da abun da baban sai ya ciyar da wato ainihin wannan yaro. Kenan yayunsa kenan, ko kuma a matarsa, ko kuma kakan shi ba kakan yaron baban wanda ya rasu kenan. Su magada aka ce to yanzu ya ɗau ɗawainiyanka kana yaro daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, kuma kana da dukiya a wurinsa, saboda haka za a yi lissafi abin da ya kashe maka za a sa shi a cikin gado. Sai wai magada suna da daman su yi, idan magada suka nemi a yi haka, to fama lahum ilaihi min sabili, suka ce bai da daman yayi wannan, Fama lahum sabilu, ba su da tafarki ilaihi zuwa ga wannan, ba su da daman su ce a dawo da shi, tunda akwai kuɗin, ai baban bai ɗau kuɗin ya ciyar da yaron ba har ya rasu. To wannan ya nuna cewa kenan fi sabilillah ya ciyar da shi, bai ga daman ya taɓa kuɗin sa. Magada ba za su ce to a mayar mana da abin da mahaifinmu ya ciyar da wannan yaron ba, ba za su ba su da wannan daman. Wa hawa lilibni, shi dukiyar na ɗa ne, duna ma ta'lili, ba tare da wani kawo dalili ba, ba sai an ce saboda kaza kaza. At-ta'lil shine kawo dalili na hankali. So da haka kawai dukiya na yaro ne. To amma aka ce sai me? Illa iza ausa alal hisabi wa qayyida al infaqu bil kitabi. Illa iza ausa, sai dai idan yayi wasici, shi uban yayi wasici alal hisabi a bisa ayi lissafi, da ya zo da su ce to abin da na ciyar da yaron nan na ƙarami in na musu ku lissafa shi. Wa qayyida kuma wa qayyida al infaqu, an rubuta abin da ya ciyar da yaron bil kitabi a littafi. Wato dama ya rubuta ran kaza na masa kaza, na mar sutura, na bashi abinci, na biya masa makaranta. Da ya zo da suwa sai wasu ce to in na rasu a yi lissafi a fidda abin da na ba, abin da na ciyar da yaron nan ko da ɗaɗɗawaniyarsa a cikin kuɗinsa da ya gada, kuɗinsa da yake nan. To in an yi haka aka ce za a fitar. To amma akwai sharaɗi guda biyu. Idan ya yi wasici ya ce a lissafa kuma ya rubuta, kenan in bai yi wasici ba ko ya rubuta ba za a cire ba. In kuma ya yi wasici bai rubuta ba, nan ma ba za a cire ba, saboda ai ga kuɗin nan me yasa bai ɗauka ya amfani da su ba sai bayan ya rasu ya ce a cire? Amma in ya rubuta dama ya nuna lissafi yake yi, sai wasici kuma ya ce a cire a ciki. Suka ce to za a cire a ciki idan al'ada ta gudana ana yin haka a gari. Ma muka ce a mu al'adar mu ba haka ba ne, ina fata mun fahimta. Yace wa in yakun ardan wa kana indahu falahum ruju'u fihi ba'dahu. Wa in yakun ardan, idan abun da yaron ya gada kadara ne kaman filaye da gidaje ko shanu, wa kana indahu, kuma su wa'annan kadarorin suna hannun baban, falahum suna da daman su dawo zuwa ga wannan yaron ba'dahu, bayan baban, a biya su abun da baban su ya ciyar. Kenan tun da kadara ne, saboda babu kuɗi ne shine baban yayi ta ciyarwa yana lissafi, saboda haka sai su zo su ce a mayar musu a cikin kadaran, a sayar da wani abu a mayar musu da abun da baban su ya ɗauɗawaniya na wannan yaron. Suka ce yana da daman ya haka, illa iza ma qala la tuhasibu wa tarakal kutba falan wa tarakal katba falan yutalibu. Yace illa iza ma qala, sai dai idan ya ce la tuhasibu, kar ku masa lissafi, kar ku karɓa, shine ma'anar la tuhasibu. Shi karɓa ba ana ce masa hisabi, wato saboda galibi sai an lissafa ake me ake karɓa. La tuhasibu, kar ku karɓa, kar ku lissafa ballanta na ku karɓa, shine ma'anansa. Shi yasa abin nan Laraba suna amfani da shi har yanzu. In ka je ƙasar Larabawa ka ce manil muhasib, waye mai karɓan kuɗi in ka sayi abu, hasabtahu, ka karɓi kuɗin, lam uhasib, ban ba da kuɗin ba, duka ana amfani da wannan kalmar. To sai dai idan mun cewa la tuhasibu, kar ku karɓa, wa taraka alkatba, kuma ya bar rubutun, to falan yutalibu, a nan ba za su nemi a dawo musu da abin da aka ɗauki ɗawainiyan yaron ba, saboda baban ya hana, kenan fi sabilillahi. Sai ce wa kal urubil hayawanu mutlaqa fihi ruju'u billazi qad anfaqa. Al hayawanu dabbobi, wa kal urubi suma kaman kadara ne, mutlaqa saki babu kaidi, wato dabba mai hankali kamar bayi kenan, ko dabba mara hankali kaman shanu, in ma kadaro ya bari to shi ma wato kaman abin in dabbobi ya bari masu rai, to shi ma kaman kadarori ne. Fihi ruju'u, ana iya komawa karɓa billazi qad anfaqa ga abin da ya, amma da sharadi idan uban bai yi wasici kar a karɓa ba, kuma bai yi wasici ya ce bai ba, to nan kuma in ya ce kar ku karɓa ba za ku karɓa. Yace wa in yakun aynan wa rasman ummatahu qad ammara fama tahasubun li mustahiqi wa huwa kal hadiri duna farqi. Wa in yakun aynan, idan kuɗi ne ya bari, wannan kuɗi ne ya gada tsantsa shi yaron, sannan wa rasman asdara, wa rasman takadda a rubuce na abinda na wannan kuɗin asdara, baban ya bijiro da ita, ya ba da ita, bi annahu zimmatahu qad amara, bi annahu qad amara, cewa ya raya zimmatahu yayinsa da wannan kuɗin. Wato yaron ya bar kuɗi, kuɗi ya gada, amma da ya zo zai rasu sai ya rubuta ya ce to wane kuɗin da ya gada 500,000 na ɗauki bashin su na yi buƙatuna da su, saboda haka bashi ne a kaina.
Sai wannan wasicin, to fa ma tahasubun li mustahiqi, babu wani karɓa ga wanda ya cancanta. Ma'ana bara a ce to yaro nan ya biya abin da aka ciyar da shi ba, ai tunda har ya ce yaro yana bin sa bashi, kenan duk abin da ya masa fi sabilillahi ne masa, saboda haka ba za a karɓa ba. Wa hawa kal hadiri, shi kaman kuɗi ne da suke a nan duna, suke halarce duna farki ba tare da bambanci ba. Kamar matsalar mu ta farko ne, in ga kuɗi kirikiri to bara a karɓa ba, sai dai in yayi wasici ya ce a karɓa. Sai ce wa in yakun fi malihi qad adkhala min ghairi ishhadin bi zaka amala ma ilmi aslihi fama faha huna yajib ruju'u warisin bi infaqin dulib. Wa in yakun fi malihi qad adkhala, idan shi da dukiyan wannan yaron fi malihi a cikin dukiyansa, min gairi ishadin ba tare da ya kafa shaidu ba, bi amala da ya aiwatar bi zaka da wannan, wato ya hada dukiyansa da dukiyan ɗansa ba tare da ya kafa shaidu ba, wa abin nan ma ilmi aslihi, tare da ilimin sanin asalin dukiyan yaron da ke cikin dukiyan baban, an san dubu nawa ya gada ko miliyan nawa, ya ce fa hahuna a nan yajib, yana tabbata ruju'u warisin, shi mai gadon ya dawo bi infaqin, ya karɓi abunda aka yi ɗawainiya na yaron tulib da aka nema. Wato in ya haɗa dukiyansa da na yaron, sai kuma aka yi ta kashe wa yaron kuɗi, kuma bai kafa shaida ya ce fa dukiyar wani ba ta a cikin dukiya na in na rasu a bayar ba, to yanzu idan ya rasu za a ce to ai a cikin dukiyanka ne aka ɗau ɗawainiyanka, tunda dukiyan a haɗe take. To nan za su iya dawowa su ce sai an yi lissafi an cire ɗawainiyansa da aka yi, idan al'ada ta gudana ana haka. Sai ce wa ghairu maqbubin alal itlaqi qad fi ruju'i bi ittifaqi. Wa ghairu maqbubin, duk abinda ba a karɓa ba alal itlaqi bisa saki babu kaidi, kuɗi ne ko kadara. Yaro yana da kuɗi ya gada, yaro yana da kadara ya gada, amma baban bai karɓa ba, baya hannunsa. Suka ce kal ardi kaman kadara ne fi ruju'i wajen komawa bil a karɓi abun bittifaqi da haɗuwan malamai. Wato kaman kadara ne ya bari kenan, idan abun baya hannunsa sai ciyar da ɗansa, suka ya ce to magadan suna iya cewa to ai mu ya ciyar da kai, kuma akwai kadara da ka gada ko akwai kuɗi da ka gada amma baya hannunsa sai ciyar da dukiyansa, to yanzu zaka biya mu gwargwadon abun da babanmu ya ciyar da kai ko wanda muke gada ya ciyar da kai. To amma da sharaɗin idan bai ce kar ku karɓa ba, bai rubuta ba. Idan ya ce kar ku karɓa kuma bai rubuta ba, to ba za ku ainihin karɓa ba. Amma in bai faɗa ai ba za ku karɓa ba, in ya ce karɓa amma bai karɓa ba, kuna iya wato karɓa kenan in al'ada ta gudana ana yin irin haka. Sai ce wa mautu libni hukmuhu ka mautil ab wa qila fi yusrin abin halfun wajab. Wa mautu libni, mutuwan da, hukmu hukuncinsa ka mautil ab, kamar mutuwan uba ne. Wato idan ɗa ya rasu, uba yana da daman kenan ya ce to yaron nan da ya rasu na ɗau ɗawainiyar makarantansa da cinsa da shansa da tufafinsa dubu kaza, kuma dama ya gaji dubu kaza, ko an ba shi kyautan miliyan kaza, yana da dukiya, to yana da daman ya ce wato ainihin zai karɓa. Idan ɗan ya riga shi rasuwa kenan kafin a raba gado, an zo ana neman gado, sai ce to bari in ware ɗawainiyar da na masa a ciki, dama na masa ne a dukiyansa, na masa akan zai biya ni ne. Suka ce yana da daman wannan. Wakila kuma ba tare da ya rantse ba. Wakila wasu malamai suka ce fi yusri abin, idan cikin wadatan uban, in uban mawadaci ne, halfin rantsuwa wajab ya wajaba. Suka ce idan uban mawadaci ne sai ya rantse billahi allazi la ilaha illa huwa, dama ya ɗau ɗawainiyarsa don abin nan, don zai biya shi a cikin dukiyansa, sannan nan ne za a bashi. In bai rantse ba za a bashi ba. Wasu malayan kuwa suka ce ko da bai rantse ba za a bashi. Imam Malik ya ce idan har amincecce ne ba sai ya rantse ba, amma in ba amincecce ba ne ko da mawadaci ne sai ya rantse. Ko kuma ko da abin nan in amincecce ne kuma mawadaci ne, ai ba amincecce ba mawadaci zai rantse, amma in amincecce ne kuma bai zai wato ainihin rantse ba, ko mawadaci ne ko ba mawadaci ba. To duka dai wannan an gina shi a bisa al'adatu muhakkamatu, al'ada abun yi wa hukunci ne. In al'adan ku ba haka ba ne to ba maganan ka ce wai ɗanka ya biya ka ɗawainiyar da ka ɗauka. Yau ko maraya ne ka riƙe, al'adar mu maraya dai, sai bayan maraya ya girma ka zo ka ce to ai ka ɗau ɗawainiyarsa ta miliyan 1 za a biya ka, to mutane za su ga abun wani bambaran. Sai dai idan baka da hali ne sai ka ce to a cikin dukiyarsa fa zan dinga ciyar da shi, kana kafa shaida kana rubuta wannan, kuma al'adance in maraya ne ana yin haka. Amma in kai mawadaci ne to kuma al'ada ba fi sabilillahi ne kai, daga babara ka dawo ka ce a mayar maka abin da ka kashewa Shi wannan yaron ba, saboda ai ko da maraya ne zai iya zama wani abu kuma ya ɗauke ka a matsayin uba. Wannan shine ƙarshen babin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.